Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi na saki ina ƙara jin kaina na isa wata abin alfahari ga namiji. Har namiji ya koma kamar bawa a gabana yana yaba halittar da Allah ya min kai, ya zama dole na tsunduma neman hanyar da zan ƙara gyara jikina sosai yanda zai ruɗe ya zama nawa ni ɗaya, domin na ji kishin 'yan iskan da ya ce yana bi. Haka dai muka rabu da ƙyar na shige gida cike da soyayyar shi. Ko da na shiga, kaka ta baje kaya sai farin ciki take tana faɗin, "Haka ake so dama. Dama na faɗa miki ɗan arziki ne, ba a sake da irinsu. So ga shi kin fara gani, nan gaba sai sabon gida da mota. Haka gaba-gaba sai ke ta zo." Kayana kawai na kwasa zuwa ɗaki bayan na jona waya a caji na shiga gwadawa ina farin ciki har na gama na tattara na ajiye cikin jakar kayana. Ko da Yaya Abba ya dawo gida bai kawo komai a ranshi ba, domin tun a jiya kaka ta wanke ni. Kayan muka nuna mishi, ta ce bayan fitar shi ne mai nema na ya kawo har da waya, kuma ya ce zai dawo a yi maganar karatunsu. Yaya farin ciki ainun, amma ƙasan zuciyar shi hankalin shi bai kwanta da wannan mutumin ba. Kawai ba shi da yanda zai yi ne tunda ina so. Bayan wayata ta yi caji na haɗa na yi ta neman layin Hamid Sultan baya shiga. Na tura mai saƙo na soyayya tare da jaddada mashi irin son da nake mishi. Kamar jiya sai bayan isha'i ya turo min saƙo ga shi nan zuwa, in shirya tare za mu kwana idan ya gama magana da yayana. Wanka na shiga tare da murje jikina sosai, na saka ɗaya daga cikin rigar da ya saya min mai tsada. Ya sha duwatsu sai tashin ƙamshi yake yi. Falo na fito na samu Haidar na cin farar shinkafa 'yar gwamnati da miyar tumatir wanda ya ji nama cikin kayan abincin da ya kawo na dafa mana. Aka sayi wadataccen naman shanu.
Yaya Abba da ke kallon ball ya ɗago ido ya kalle ni domin ƙamshin turare na ya maido da hankalin shi wurina. "Ina zuwa haka?" Cikin ɗari-ɗari na ce, "Ƙofar gida zan fita, Hamid ne ya zo." Jinjina maganar ya yi bayan ya ɗauki lokaci yana kallo na ya ci gaba da kallon TV. Wayata ce ta ɗauki ruri, na amsa ya ce ga shi a waje. Na ce ya shigo. Na ce ya shigo kawai. Gyara zama kaka ta yi muka ji sallama, tarbo shi na yi amma da yake jarababbe ne a cikin gidanmu ya rungume ni. Yana ƙoƙarin tsotsar bakina, na wayance da shigewa falo ina faɗin, "Shigo mana." Saman kujera ya zauna suka gaisa sannan ya yi bayanin abin da ya kawo shi. Godiya sosai Abba Yaya ya shiga yi mishi hatta har da hawayen farin ciki. Daɗin baki sosai Hamid ya cika su da shi, nan take kowa ya aminta da shi. Ya ajiye masu kuɗi ya fita. Kaka ta ce, "Kada ki ɓata lokaci, yana jiran ki." Ina fita ta biyo ni, "Yau ɗin ma idan hirar ta yi tsayi ki kwana gidan ƙawarki, sai da safe ko?" Mamaki ya cika ni, wai mace mai mutunci kenan za ta baki shawarar kwana a waje saboda abun duniya? Wallahi kaka mugun son abun duniya ne da ita. Haka na fita tare da faɗin sai da safe kenan. Hotel ɗin jiya muka koma, yau ma kamar jiya kwana aka yi ana abu ɗaya, domin na lura jarababbe ne sosai. Tun daga lokacin soyayya mai ƙarfi ya ƙullu a tsakanina da Hamid Sultan, babu abin da ya rage mu da shi ta fannin kayan ƙyale-ƙyale da ababen more rayuwa. Duk ranar Juma'a zai tafi Abuja weekend, sai Monday yake dawowa. Haka muke rabuwa da juna cike da kewa. Cikin ƙanƙanin lokaci na kile tare da zama wata irin harija. Hamid ya riga ya saba min, kullum muna tare liƙe da juna. A kwana a yini ana abu ɗaya kamar tsoffin 'yan iska. Na ƙara kyau sosai domin duk wanda ya sani watanni 2 da suka wuce ya kalle ni yanzu zai rantse ba ni ce Huda marainiya ba. Yaya Abba tun yana yi wa kaka wa'azi har ya gaji ya zuba mana ido domin lamarin ya fi ƙarfin shi. Kuma dai ba mu da wata hanya na samun abin dogaro da kai sai a sanadin Hamid, domin ya saya mashi keken ɗinki da na wuta yana ɗinki cikin gida. Takardar kammala sakandare an sama mashi mai kyau, har sun zana JAMB result ake jira. Haidar tuni ya fara JSS 1 a wata makarantar kuɗi, Excellence International School. Babban abin da yake ci min tuwo a ƙwarya bai wuce idan na yi wa Hamid maganar karatuna ba, sai ya ce yana matuƙar kishi na. Baya so wasu mazan suna kalle mashi ni. Don haka na bar maganar karatu, menene ne Don haka na bar maganar karatu, menene na nema na rasa a rayuwa? Gudun ɓacin ran shi yasa bana masa musu, kawai na haƙura da karatun.
Fannin su Hajja alhamdulillah sun sauya, ganin ina fantamawa tare da masa alheri sosai sai suka saki jiki. Har gurina Anty Sumayya na zuwa duk da babu abin da suke mana. Amma yanzu kam Hajja na amsa gaisuwata kuma har hira tana yi da ni. Haka sauran 'yan uwan mamana da Anty Amina ta bata ni. Haka sauran 'yan uwan mamana da Anty Amina ta ɓata ni wurinsu mun dawo daidai, sai ɗan matsalar da ba a rasa ba. Kwatsam na fara rashin lafiya sosai da sosai. Komi ba na iya yi. Hankali tashe Hamid ya nufi asibitin kuɗi da ni, gwajin farko aka tabbatar mishi da ina da shigar ciki na sati 6. Tashin hankali da ba a saka mishi rana. A gaban likita ya ringa faɗa wai me zai saka na bari na yi ciki. Ciki kamar ba 'yar zamani ba, shi wallahi ya raina wayona. Haƙuri likita ya bashi tare da shawarar idan baya so ya zuba kuɗi a cire kawai tunda bai yi ƙwari ba. Ai kuwa ba tare da shawara da ni ba ya ce ko nawa ne zai biya a cire. Ina ji ina gani aka banka min allurai kala biyu sai magunguna da aka bani. Likita ya faɗa min yadda zan kula da kaina babu wanda zai gane. Har muka iso gida faɗa yake ta yi cikin ɓacin rai. Gaskiya har na yi jinya na gama babu wanda ya san na zubar da ciki domin bai zo da matsala ba. Sai daɗewa da na yi jini bai ɗauke ba wanda na sha faɗa wurin Hamid. Har yana iƙirarin zai nemi wacce za ta rinƙa ɗebe mishi kewa har na warke. Kuka na fashe da shi, dole muka koma wurin likita ya bani wasu magunguna na tsayar da jini tare da wasu ƙwayoyi, ya ce duk sanda za mu sadu ya bani ɗaya na sha ɗaya har sai an gama. Sumul na warke aka koma gidan jiya. Cikin ikon Allah JAMB ɗin Yaya Abba ya yi kyau sosai. Har 200 score ya samu domin Hamid Sultan ya yi tsaye ya kashe kuɗi kuma an ba shi wato medicine a Ahmad Bello University, Zaria. Sai da aka gama komi ya yi sallama da 'yan uwa ya tafi, kowa sai son barka ake mana. Domin a ganin su saboda Allah Hamid ke hidima da ni. Babu wanda ya san wainar da ake toyawa bayan kaka. Tafiyar Yaya Abba ya sa wallahi na tsinduma sosai cikin harkar barikanci domin har Abuja, Lagos, Kaduna ko Kano ina bin Hamid idan wani harka ya kai shi na kwana. Na zama wata irin harija, an kai lokacin da idan Hamid baya ƙasar ina sheƙe ayata da wasu samarina domin ina kan social media iri-iri, ga group group na shiga na wayayyun mata. Ta haka ne ma na sake gogewa akan harka da namiji bayan magungunan mata da na ƙware wurin sha, domin da na ga talla a group zan bi mace private a tsuga min kuɗi na tura a aiko min har garin da duka wannan iskancin akan namiji nake yin shi, namijin da ban taɓa ganin kowa nashi ba, bai taɓa min maganar aure ba, haka zalika ya hana ni kula kowane saurayi sai a ɓoye idan baya kuma ƙasar. Har account ya buɗe min shaƙe da kuɗi duk dai don kada na nemi wani a wani wuri. Kwatsam auren Anty Amina ya mutu domin ba ta ragawa mijinta ko kaɗan. Ya danƙara mata saki ta dawo gida. Ta yi sanyi sosai tana bi na sau da ƙafa don a ci arziki. Idan zan kwana 10 a waje babu mai damuwa da lamarina, burinsu dai a kawo kuɗi da kayan kuɗi. Kuma Hamid kullum cikin ɗirka min magani har tafiya ta kama shi zuwa Umara gaba ɗaya da 'yan gidansu. Kafin ya tafi kuɗa bayan waya da ya canza min har cewa ya yi da na iya mota zai bar min ɗaya ina fita. Ɗakin da yake sauka ya bar min duk lokacin da nake so wai na rinƙa zuwa ina hutawa amma ni ɗaya. Ai kuwa kamar jira nake ya bar ƙasar na fantama. Duk irin namijin da nake so a social media zan tura mashi kuɗi ya zo har inda nake mu yi abin da muke so na sallame shi ya tafi. Har na sake samun wani cikin domin bana shan maganin nan. Hankali na bai tashi ba, kawai na nufi asibitin da muka taɓa zuwa. Na zuba mai kuɗi masu yawa ya zubar min da shi lafiya. Bayan na warke na ci gaba da shagali na wannan lokacin. Har Tani mamar kowa ta so mu haɗa kai amma na nuna mata na fi ƙarfin bariki mara 'yanci. In taƙaice miki wallahi sai da na zubar da ciki biyu kafin Hamid ya dawo daga Umara. Wanda sun biya Dubai sai Paris kusan wata ɗaya dai suka yi. Kin ga idan an haɗa da wanda ya fara kai ni aka zubar da wanda kaka ta zubar min lokacin Alhaji Tahir Jagaba, huɗu kenan. Ashe ban sani ba. Duk iya shegen da nake kamar a gaban idanun Hamid ne ana kai mashi labarin komai. Har cikin da na zubar bayan nan da mazan da nake kawowa ɗakin shi.
Sun dawo sai ya ƙyale ni, bai sake bi ta kaina ba, ya canza masauki tare da saka namba ta a blacklist, kawai ya ci gaba da sha'anin shi. Ina nan ina jiran tsammani har aka ninka wata. Daidai lokacin Yaya Abba ya turo a saka mishi kekunan shi a motar. Abba ya turo a saka mishi kekunan shi a motar kasuwa a kai Zaria ya rinƙa aiki, domin yana zuwa wani shago koyon ɗinkin maza da aikin sirfani. Cikin kuɗina aka ba wa mai mota. Ga shi kewar Hamid ya ishe ni. Duk namijin da na yi mu'amala da shi ba na jin daɗin kwanciyar hankali kamar idan muna tare. Wata rana na nufi Debi Classy cin abinci, tunda na shiga wani Alhaji ya kafe ni da idanu, wanda daga gani babban mutum ne, kawai ya taso ya dawo wurina tare da ba da dama a kawo mana abin taɓawa. Ban wani damu da shi ba, ina latsa waya, ɗaga kai da zan yi na hango Hamid Sultan saman VIP table da wata rantsatstsiyar mace wacce ba ta da maraba da jar fata saboda haske da kyau ga diri. A guje na nufi wurinta. Faffalla mata mari ne mai lafiya tare da cakume ta ina duka da zagi, hannu ɗaya ya riƙe ni sosai, shi ma ya falla min mari ya wurgi da ni gefe. Ni Alhajin nan ya taso ya riƙe ni tare da sa ni cikin mota ina kuka tare da faɗin sai na koma. Tare da kuka ina faɗin sai na koma, ina ɗura wa Hamid zagi. Da kyar na faɗa mishi gidanmu, ya kai ni har ciki ya faɗa wa kaka. Faɗa ya haɗa ni da wasu, zai dawo anjima. Juyin duniya ban faɗa mata komai ba. Ina kuka har yamma Alhaji Sahabi ya dawo da kaya niƙi-niƙi. Kaka tana murna amma ko kallo bai ishe ni ba. Haka na yi ta neman Hamid Sultan ruwa a jiki, ban sake ganin shi ba. Haka wayar shi ba ta shiga, duk wani hanya da na san zan same shi a toshe take. Alhaji Sahabi na ta ƙoƙarin cusa kanshi ina wulaƙanta shi son raina. Ganin zan yi biyu babu ba Hamid Sultan babu Alhaji Sahabi ya sa na fara sakar mashi fuska. Babban ɗan kwangila ne shi ma, yana da kuɗi sosai da matan shi uku, kowacce da gidanta. A cewar shi aure na zai yi. Kawai na saki jiki muna sheƙe ayarmu domin na riga da na zama harija, ba na iya kwana da yini ba tare da namiji ba. Shi ma dai ba a daɗe ba ya gudu bayan ya gama morar albarkatun jikina. Kwatsam sai ga wani ciki, gashi ban da komi, kuɗin sun ƙare. Gashi ba ni da komi, kuɗin sun ƙare. Dole wayata na sayar na tafi asibitin, nan aka min allurai, har kwana 2 ciki bai fita ba. Ya haɗa min da magunguna bai yi ba, gashi kuɗi sun ƙare. Sai cewa ya yi na kawo 50,000 ya min aiki a cire cikin gaba ɗaya. Ni kuma ban da 50,000. Kuka ta fashe da shi. Wallahi yanzun haka ina ɗauke da cikin watanni 3 wanda ban san me shi ba. Sai wahala nake, ga ciwon mara da baya, idan ya tashi kamar zan mutu. Kowa ya juya min baya, musamman kaka. Ganin yanzu ban da abin da zan bata sai zagi da hantara. Yaya Abba na makaranta, bana son tayar mishi da hankali. Hawayen da ya zubo min saboda matuƙar tausaya mata, domin irin wannan ƙaddararren rayuwa idan baka kai zuciya nesa ba kana iya kashe kanka ko ka aikata mummunan abin da ya fi nata. Kuka take sosai tana cije leɓe. Kallo na ta binta da shi saboda idan ba ita ce ta faɗa maka ba babu wanda zai gane tana ɗauke da ciki. Ki yi haƙuri, kuskure ne kin tafka, sai fatan Allah ya tsare gaba. Amma kaka da antin Amina sun san kina da wannan cikin kuwa? Share hancin da ta yi. A farko babu wanda ya sani sai zuwan Rahila daga Gombe hutu. Nan shine ta gane ban da lafiya sosai domin ita ce ke taimaka min. Daga nan fa kaka ta gano na sha zagi da tsine-tsine har da cewa na bar mata gidanta. Murje idanu na ce babu inda zan tafi domin wallahi ita ce silar shiga na wannan harka, sannan ta ƙyale ni. Sannan ta ƙyale ni amma bata shiga sabgata ba. Ke ma shaida ce domin ko gaisuwarki bata amsa ba duk sanda kika zo, kuma da kin tafi za ta fara zagin ki. Murmushi ne domin ba ni da matsala da ita, burina dai in ji labarin Khadija. Yanzu kina nufin shikenan Hamid Sultan ya bar ki har abada? Ina labarin sauran samarin da kika yi da ya tafi Umara, musamman shi Alhaji Sahabi da ya ce zai aure ki. Sannan ina labarin 'yan Yola, gidan Barade da Mama? Ina ƙawayenki su Hassana fa? Wallahi ban sake saka Hamid Sultan a idanuna ba. Kuma wurin likitan shi nake samun labari wai abubuwan da na aikata ne ya sa ya rabu da ni. Domin shi haka yake, baya sharing mace, duk sanda yake maki. Aka faɗa mishi an ganki da wani, ya haramta wa kanshi ke, ko da mutuwa zai yi da soyayyarki.
Samarin da na yi ta samu dama ni ce ke neman su da kaina. Shi Alhaji Sahabi tsohon ɗan iska ne, ban sake ganin shi ba. Haka ban damu da lamarin shi ba domin na riga da na tuba, na yi nadama mara amfani. Wanda lokaci ya ƙure min domin ina ji a jikina ba zan ci gaba da rayuwa ba. Na faɗa miki, ‘'yan uwan babana ba sa ƙaunata kwata-kwata. Wannan dalili ya sa ban samu fuskar tambayar su komi a kan sauran mutane ba. Ga shi har illa yau ban samu wanda yake so na da aure ba, kina gani dai kuma har yau ban ci gaba da karatu ba. Amma ina saka ran insha Allahu idan ina da tsawon rai zan ci gaba ko da ba yanzun ba. Dan ina sha'awar yin. To masu sauraro, a nan za mu ku ci gaba da kasancewa tare da ni.